Rashi.
Dr. Nasir.
Dr. Nasir kuma?
Yin hakan kamar wata fitina ce.
In har ina da rai, sai na magance duk wata matsalar ki, na miki wannan alƙawarin.
Ni na ce mata ta gudu ko kuma laifin wani yana shafan wani ne?
Kawai ina so ki nutsu ne ki fahimci abin da nake so ki.
Amma dai kin san cewa wajen ki nazo, ba zuwa ne in kalli wayar da kike chat ba ko?
To ina jin ka. Ban so ka fara magana da ita ba.
Dan na ƙara ganin kin kawo shi a falon nan sai na wulaƙanta ki, kuma shi ma sai na wulaƙanta shi, na gaya maki.
Kakir keke babu lissafin masu iya lissafi a ciki.
Na yi maki miji.
Miji Abba.
Samu da rashi.
Da Allah ni kuma baki. Wuce ki take bani wuri.
Allah ka sa wannan auren ya zama alkhairi a gare ni.
Ɗaukan mataki mai kyau ko mara kyau a soyayya, wannan kuma ganganci ne.
Saboda haka shine burinki, shine muradinki, shine cikar farin cikin tiki.
Anya ku akwai gaskiya wannan lamarin?
Samu da rashi.
To ke faɗa mu, tunda na san ya gaya miki ko me.
Ya faɗa min, amma ni ma kunya ki nake ji, ba zan iya faɗa ba.
Samu da rashi. Shiryawa Mubarak Oto.
To bari in gaya miki, duk inda ta ina tare da ita, kuma ƙudiri na akan ta ba zai sauya ba. Rukayya ta shiga zuciyata har abada, kuma ba zan cire ta ba.
Samu da rashi.
Idan har Nasir ya haka, to wallahi ya cuce ni.
Wannan zargi kike ko kuma a'a tabbatarwa kike yi?
Me yasa sai ka yi haka bayan ka san a ina ƙudirin?
Ƙarya kike yi, baki isa ba wallahi.
Ke ɗin banza da zaki bani umarni.
Wannan yarinya da kake gani, santa nake.
Aiko ni na san komai, tun daga wanda zai aure ta ya mutu har zuwa wanda zai aure ta aka sace shi, da ma wanda ana ranar ɗaurin auren ya fasa.
Saboda haka ka yi karatun ta nutsu kafin ka yanka hukunci akan ta.
Me yasa ka ce haka?
Saboda
Kamar yaya? Mama, ba kuka ya kamata ki ba. Ina kike tunanin za ta je neman sa? Ko kina tunanin za ta je don wani ne neman sa? To ta kan Umar za mu fara ko ta kan Shamsu?
Eh.
Me na ka ciki?
So nake ku gaya min inda kuka kai Ahmad.
Me ya haɗi na da shi da har zaka zo neman shi a wajena?
Ni fa ban zo wajen ka ba ne ba, wajen ka faɗi min wata maganganu na daban ba. Na zo ne ka faɗi min inda kuka ɓoye Ahmad.
Wannan shirin zai riƙa zo muku ne duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare a tashar mai suna Mardisha Hausa TV. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa, da zarar mun fara sakin shirin zai zo muku kai tsaye.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, gaishe malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin mata, malamin mata. Ga wasu sun ce aikinsa kamar yanka na wuka don farate.
Malamin mata. Yaudara ce, yaudara ce.
Malam, ka san duk abin da za ka yi da ɗan adam, ka ba shi damarsa tukunna, ka ga gudun ruwansa. Abin da ya kama ƙofar gidanka, mun zo ne mu faɗa maka abu cikin maslaha. In ka bi wannan abin cikin maslaha, ka ɗauki abinmu ka bamu kuɗaɗe da muka nema a gurinka, shikenan magana ta riga ta ƙare. In kuma baka ba abin ta maslaha ba, mu mun san ta inda za mu biyo ma, za mu haɗa ka da alƙali, za mu kai ƙara.
Kamar yaya shari'a za ta raba mu da ku ne? Wannan wani irin bayani kake min ne? Wallahi ku ji tsoron Allah. Kai kuwa ba kamar ikai kama. Kai ganin ka ba alkhairi bane wallahi.
Malam, ka san dai cewar na zo na kawo maka kuɗaɗe ko?
To.
Yawwa, kuma ina da shaidu na takaddun da duk kuɗin da na lissafa na baka. Don haka ka san na baka. To su muke bukata, kuma mun yi maka magana a wancan lokacin, mun bi ka ta lalima. Banda fa ina da dannar zuciyar Alhaji, da tuni wani zancen ake fa ba wannan ba.
To.
Tunda na kawo maka kuɗin, ka taɓa bani ko kwandala?
Au, shi yasa da ban ɗauki ko sisi na baka ba kake mun bita da kulli, kuke kewaye ni da sharri ta ko ina. Gabar da yamma, kudu da arewa ake bi na da sharri dan baka ci komai ba, shi yasa kake mun wannan maganar kome?
Ba wannan bane ba, malam.
To ni ma zan muku magana ta ƙarshe, ku saurare ni in gaya muku. Wannan rabul, kalle ni da kyau ka gani. Ban fito ba sai da na shirya. Tun da ka ga na zo na sa wa'annan abubuwan, kai ma ka riga ka san wallahi sai da na shirya na fito. Kuma barin gaya ma wani abu wanda baka san shi ba, yau ka san shi. Ba tunƙaho ku kai ni ƙara kotu ba, a je a yaɗa na ana surutu, shi ne dai biyan buƙatar ku ko? To ni kuma wallahi zan yi maganar da kai da kanka wallahi baka isa ka fito daga gidanka kai yawo ba. Ka san dai ai sai da ka binne jaki da ransa ko? Da kai da wannan kuka haɗa kai ko? Wannan ka turo min muka binne jaki da rai, ka san an yi a garin nan? Ka san an yi? Sannan kuma ka san sai da na hana ka kai sallar la'asar? Ka san an yi? Kuma ai ka san akwai lokacin da na kulla nama ya zo ya karɓa ije ya kai maka, na bada garin magani na ce ka ci tsakar dare ƙarfe 4 dare, ka san an yi? Ka san akwai turare da na sa ka yi a cikin gidanka da daddare har ka ce matarka ta gani, ka san an yi? To wannan nama da ka ci, ka ci naman biri.
Eh?
Eh.
Biri?
Kwarai kuwa. Ba amai ba, ko me za ka yi, alƙur'an ka ci naman biri.
Ai malam, duk kai ka sa shi yayi wannan abu.
To akan neman me? Akan neman duniya ko? Kuma in kun ƙaryata ni, da kun san za ku ƙaryata ni, kuka ƙi zuwa ku yi addu'ar da kanku, kuka taho kuka rungumo kuɗi kuka bani. Kuma in ba kun sharar masallaci ba, wallahi za ku yi ta gidan giya. To ai kuɗin al'umma ne.
Amma ka cuce ni. Wala kai ba malamin arziki bane. Allah ya isa tsakanina da kai.
Kuma ka tafi yanzu kan dare ima ka je ka kai ni ƙara.
Biri ya sa na ci.
Eh. In kuma ƙarar bai muku ba, sai ku kai ni ihu. Ina da bakin magana da zan shiga gidan rediyo ni ma in yi bayani wanda zan kare kaina in Allah ya yarda.
Kai ba yadda zan gida kai sani, kai ka haɗa ni da wannan annabi mu malamin. A malamai kan ban ga mara mutunci mara imani irin wannan malamin ba. Kuma na gano ba malami bane a irin ayyukan da yake sani. Har sallah ya hana ni. Boka ne kai, boka ne kai, ba malami bane kai. Bari in gaya maka wani magana malam, wannan kayan naka idan ban yi watsa watsa da su, idan ban damula su ba, kayan iska, kayan ƙarya, kayan kwaram dama, kayan ƙarya banza, kayan tasha, ko in watsa fetur in sa musu wuta.
To dan Allah tsallaka nan ka gani in zaka kai magariba.
Wallahi baka isa ba, wallahi da ni za a yi magariba. Duk faɗai magana da aka gaya min yanzu ƙarya ce, boka maƙaryaci ne, kai maƙaryaci ne.
Honorable, mutanen mu za mu turo, ai mu mun fi ƙarfin mu da kanmu. Mutanen mu za mu turo.
Akwai wanda ya isa ya wulakanta ni sai dai Allah. Ku je ku yi abin da za ku.
Mu muna can a zaune, za mu turo su yi maka.
Dan Allah dan Annabi ku je ku turo wanda za ku turo. Wallahi mura ne, mura idan ne ku ne. Kuma bari in gaya ma wani abu wanda baka san shi ba. Ka gane shin ni ɗin waye ne ko a banza nake. Ka je daga nan ƙofar Mazugal ko Gwammaja 'yan ƙosai ko Adakawa ko Tagwayen Gida, ka ce ina ne Arzai, Sai ka je ka ji tarihi na. Lafiya kalau muka rabu da mahaifiyata. Lafiya kalau muka rabu da mahaifina, suna samun albarka ba yadda za ku yi gani.
Honorable, ka ƙyale shi kawai. Ai albasa ce bata yi halin ruwa ba.
Kara ƙyale ni! Kara ƙyale ni! Kara ƙyale ni! Kara ƙyale ni! Kara ƙyale ni!
Assalamu alaikum. Mai sauraro, kana tare da Gambo Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa, wannan aka fi sani da ɗan Borno. Mun zo ne mu sanarwa al'umma wannan magani mai wuya a wajen wasu, amma kuma mai sauƙi a wajen mu, saboda cutar da yake magancewa ta fi yaɗuwa a maimakon maganinta. Jama'a da dama sun saba sanin cewa in sun sha maganinta a ce ta kwanta. To Allah maɗaukakin sarki mu ya sanar da mu shi, wannan tun asali mu maganin nan ga dasa muka yi, kuma sakamakon bibiya da ƙarin haske da muka yi a gurin malamanmu ta sa muka ƙara samun ƙwarin gwiwa game da wannan magani na HIV. Muna da amincewa daga hukumomi daban-daban, hakan ne ma yasa aka yi mana rijista ta ɓangaren maganin da cewar yanayi. Wannan magani na HIV da zan yi sharhinsa a halin yanzu, to maganin yana da matuƙar ƙarfi a wajen warkar da cutar nan ta HIV, wanda cikin taimakon Allah maɗaukakin sarki duk irin daɗewar da ta yi a jikin marar lafiya ko mai ɗauke da ita ko wanda ta kwantar da shi ko kuma wanda take yawo a jikinsa, cikin taimakon Ubangiji matuƙar aka ɗau maganin aka bashi ya yi amfani da shi, zai warke ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Akwai mutumin da zaka iya samunsa zai ce ta kai shekara 10 a jikinsa, wani zai ce shekara 5, wani zai ce shekara 3. To wannan magungunan da kake gani a halin yanzu, in har mai larurar ya amfani da shi ko ga datta ya cikin taimakon Allah ta kawa daga jikinsa, ta ƙone daga jikinsa kamar ma bai taɓa ɗauka ba cikin yardar Allah. Masu neman adres, muna Karmami, ƙaramar hukumar Gabasawa. Waɗanda suke garin Maiduguri, muna Gwange layin tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Na cikin birnin Kano, muna unguwar Rimin Auzunawa, gidan Maryam Yola. Don ƙarin bayani ana iya tuntuɓar mu a lambobi kamar haka: 09039992353. Ɓangaren wasu muna amfani da 07044135362.
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, mun gaishe malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai da yi wa mata, babu maza a aikinsa malamin mata. Malamin mata, malamin mata, malamin mata, malamin mata, kai ne malamin.
Ofisa, nan ne gidan.
Nan ne gidan?
Eh.
Woman Sergeant, ku shiga ku je tare da ita.
Ranke daɗe, aikin gade baya nan ko kya ce sai mun je ina za mu je?
You are under arrest.
Yallaɓai, gashi nan duk inda malam yake ya sani. Yanzu wai da muka shiga ce min yayi wai malam baya nan, bai san inda ya tafi. Munafikin Allah, babu inda bai sani ba inda malam yake zama. Duk abubuwan da ake kawo tare suke ci da shi.
Yallaɓai, wallahi Allah ka ganta nan, wallahi sai ta fi ni maganinsa.
Ina na fi ka sani? Ina na fi ka sani?
Oga, ƙarya yake, ya sani gidan bokaye ne.
A gida ɗaya kuke, ta ya za a yi ni na fi ka sani? Eh, ta ya za a yi na fi ka sani?
Wallahi yallaɓai, sai ne sati guda ko uku ma ban gan shi ba. Ina can daji ɗaya ba magunguna. Irin su bita da zugu, irin su kaikayi ko ma.
Allah malam, rufe mana baki. Officer, sai kaga abubuwan da a cikin gidan nan da na shiga na wani abubuwan ka gani ma dole ya ɗauki hankalin mu mata mana. Kai, dole wallahi ka fito mana da inda malam yake, wallahi wallahi in baka ba za ka ga abin da za mu maka. Wasu irin abubuwan da ba a san kansa ba kaman gidan aljani.
Gidan namu ne gidan aljani.
Shut up, my friend. Kai likita ne, ka je ɗebo magunguna?
A daji mana yallaɓai, dole sai da sassaƙe maganin gargajiya yallaɓai. Na rantse da Allah ko wallahi Allah ko yallaɓai.
Shut up, my friend. Sergeant.
Yes, sir.
Arrest him.
Kai mun gardama sai na kakkarya ka. Wuce mu je.
Dan Allah ya mawaya, dan girma Allah, dan Allah, dan Allah.
Da Allah ya mawa, wallahi ya san na tafi, dan Allah Allah. Yalla bai, da Allah ya mawa, da to yalla bai, da Allah ku yi mawaya mana, da Allah ya mawaya.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani, da sauran cututtuka kamar haka: ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mu ji daga gare ku.
Hello?
Yawwa, salamu alaikum.
Wai dan Allah me kake nema da ni ne? Na rantse da Allah ba za a sake shi ba. Kuma rashin mutunci yanzu nan muka sa kafa ni da kai wallahi.
To yanzu kina ganin yanzu wannan abin da kika yi shine mafita kenan?
Ashe ban sani ba, kai dama katon boka ne, ban sani ba, macucin mayaudari kawai. Ka zauna ka fake da ayan Ubangiji, ashe kai mayaudari ne?
Wallahi tallahi wannan abin da kika yi ba zai taɓa haifan miki da ɗa mai ido ba. Ina tabbatar miki. To in ban da wulakanci da rashin mutunci, ki shigo min har cikin gida ki zo ki ɗaukan min mutum ki tafi da shi.
Wallahi wallahi da na bi ta shawarar magabata na da ban fara zuwa inda kake ba, amma da yake ban zauna na bi ta tasu ba, gashi yanzu abin da ya faru da ni. Da zuwa na yi sallah na roki Ubangiji na da ya biya min buƙata na.
To da kin san da cewar za ki yi alwala ki yi sallah ki roki Allah subhanahu wata'ala i biya miki buƙatar, kuma kika taho guri na.
Aikin naka da ya ja min bakin jini, aikin naka da ya ja min bakin jini, me nake gani in ba bakin jini ba? Ai sai wahala.
To wallahi tallahi zan ji dalilin da yasa ma'aikata za su shigo min har cikin gida su ɗaukan min mutum. Allah zan ji dalili. Tunda a dokar ba haka doka ta ce ba, ai sai an taho da waranti na kotu sannan za a shigo maka cikin gida. Kotu kaɗai ita ce take ba da dama a shiga cikin gidan mutum. Eh, in ke baki sani ba, in baki san doka ba.
Kaga, ni ba wani sulhun da za mu yi tsakanin ni da kai, ba wani batun sulhu wallahi.
To shikenan, mu zuba ni da ke.
Wallahi ba za a sake shi ba sai ka kawo kanka. Idan baka ga kanka ba ya ta zama a wajen kai ma ka zauna inda kake.
To shikenan, idan ma ziga ki ake yi zan ji. Wallahi zan nuna wa yarinyar nan ni kaina ina da hanya a ƙasar nan, ina da manya. Wallahi zan nuna mata. Ni da nake da IG Muhammadu Abubakar Adamu lafiya. In dai magana ce ta hukumar 'yan sanda, ai shine shugaban su, to zan je in same shi in shaida mar. Wallahi zan ji dalilin da yasa aka zo min cikin gida, aka zo aka ci mutunci na. Idan asibiti ta je aka je aka ba likita kuɗi izo ici, idan ba a samu lafiya ba za a zo a ce ba da kuɗi ko dan an rena ni ne. Hayya mana!
Malamin mata, malamin mata, malamin mata, gan shi malamin mata, malamin mata, ai shi ne malamin mata. Komai zai yi sai dai yi wa mata, ba.
Maza a aikin sa malamin mata.
Barista, ina sauraron ka. Ya wannan lamari yake, al'amarin nan ya yake tafiya ne? Ya maganar yaron malam? Me kake gani mafita game da yaron malam wajen fitowarsa yi, barista?
To, magana yaron malam, malam abun yarin caɓe. Abun ya kacame domin duk shige da ficen da zan yi, duk shige da ficen da zan yi, wato belin yaron nan ya gagara. To amma saboda na ga yanayi kuma ni duk mai yiwuwa zan yi ta a kanka. Kafin in shawara da kai na cikin hanzari na nemi court order. Saboda hankalinka ya kwanta, saboda kai kai ne komai. Kaga idan na bari suka sake neman ka akan wani abu, ai ni kuma me amfani na? Saboda haka duk mai yiwuwa zan yi, insha Allah. Duk mai yiwuwa zan yi a kanka.
Barista, ai abin da ya sa kaga ina ƙaunar ka, barista, dalili guda ɗaya ne.
Ina jin.
Saboda duk shari'ar da ka shige ta, wallahi nasara kake yi. Ba a taɓa yin shari'a da kai an kayar da kai ba. Kuma dima dima dama babu wani abu da nake da buƙata irin in zauna lafiya da ka ganni nan. Wallahi duk abin da zan samu a duniyan nan, in dai ba zaman lafiya, wallahi ba na son sa.
Malam, kullu zi ni'imatin mahsudu. Dukkan wanda Allah ya masa wata ni'ima, to abin yi hasada ne. Ai kar ka damu. Haka za su ganka, haka za su ƙyale ka. Insha Allah.
Yanzu barista, abin da nake so da kai shine ka shiga ka ƙara fita duk yadda za a yi a ba da belin yaron malam.
Ina jin.
Ni kuma duk yadda za a yi ka shiga ka fita ka je ka samo min court order.
In Allah da
Saboda wannan guri da kake ganin sa, da shi nake ci, da shi nake sha, da shi nake sutura.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma wallahi wannan harkar da nake, wallahi Allah ta tsokane wa mutane ido.
Sosai ma kuwa.
Surutun da ake da a kaina yayi yawa.
Malam, idan ban shiga na fita ba a kanka, me amfanin karatun da nai? Ai ba ni da wani amfani a ta. Saboda haka ka kwantar da hankalinka. Babu komai. Albarkan manzan Allah, babu komai in dai kes ɗinka ne, to wannan kamar an gama. Sai dai malam kuma.
Haba barista, ai barin gaya maka wani abu, barista.
Eh.
Ai na san maganar.
Gaskiya ne.
Magana ce ta kuɗi. Eh, ai kar ka damu.
To shikenan malam.
Ka tsaya tsayin daka a kai.
In Allah da duk abin da za
Ni dai yaron malam ya fito. In dai yaron malam ya riga ya fito, ni kuma ka je ka tsaya ka shiga abubuwa ka bi matakin shari'a na zauna lafiya, baka da matsala.
Eh. Don Allah da malam ba komai.
Eh, ai barista, na san halinku. Ko uwar kuɗi uban kuɗi da ku da mutum, in dai ba kuɗi sai kaga kes yana haka yana.
Malam, malam.
Kar ka damu.
To shikenan malam. To shikenan.
Eh, kar ka damu, zan zo in same ka.
In Allah ya da an gama komai.
Eh, ɗebi takalman naka.
Eh, to shikenan, nagode.
Zan zo in same ka.
To shikenan. To shikenan.
To ba komai, na gode.
Ana tashi lafiya. Nagode.
Barista, na gode. Allah ya saka da alheri.
To shikenan. Amin, amin, amin.
A'a. Haba. Lauya, lauya, yanzu yanzu nan in dai da kuɗi sai ilauya zance. Wallahi ana kallon wani abun gashi fa. Kai ne fa bakka da gaskiya. Ga mai gaskiyar can. Wallahi sai a murɗe abin. Wata shari'a sai a lahira. Ha? Mana.